Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 16. Don ya ce, wallahi Ammi, idan ya tabbata ita ce, sai na yi mata abin da kare ba zai shinshina ba. Ammi ta ɗan harare sa, har yanzu baka daina halinka ba ko? Kar dai wata rana ka je ka jawo mana magana, ni na rasa irin zuciyarka. Miƙewa ta yi, ka tashi ka wuce, dare yayi, ni zan je na kwanta. Don gyara kwance sai akan kujera ya miƙe, yau a nan zan kwana. Kai, bana son shirme, ka tafi ko? Ami, don Allah ki taimaka min ki bar ni na kwana nan. Shiru ta yi tana kallon sa, sannan ta ce, to idan a gidan nan zaka kwana, ai akwai ɗakuna, ba a falo zaka kwanta ba. So saka yayi ya kalli Ammi. Ni Ammi, da zaki taimaka min, tunda yanzu dai Aisha ba ta da ciki, sai ki bani ita mu tafi. In ma ɗaki zaki ba mu a gidan nan mu tare, duk zan yi farin ciki. Ami ta yi zuru tana kallon sa, ikon Allah bai karewa. Wai ba akwai Hasina a gida ba? Ka tafi mana, ko ita Hasina ba za ta yi maka abin da Aisha za ta yi maka ba. Ami, ina missing ɗin abincin Aisha wallahi. Aisha na taimako na sosai. Ami ta ce, to yanzu sai ka yi haƙuri, ka san idan cikin mace zube akwai jinin da ke fita, sai ya gama fita zan baka ita. Don ya yi shiru kamar ya yi kuka ya ce, to ni dai Ami ki bar ni na je na gaisa da ita kawai, ina son jin muryarta. Ta ja ƙaramar tsaki, ban da lokacin ka, kaga tafiyata. Ami ta wuce bita da kallo cikin takaici, ɗaki ta wuce ta samu Aisha ta yi bacci. Rufe ƙofar ta ta baya ta cire makullin, sannan ta wuce side ɗin Abba. Ami ta kwanta kan gado tana missing ɗin Abba, nazarin maganganun Don ta riƙa yi, ta shiga tuno ranar da ta zo ta samu Aisha da Hasina tsaye a harabar gidansu. Aisha na kuka tana faɗin tana son cikinta, kada a raba ta da shi. Haka Ammi ta ci gaba da tunani. Don zuwa yayi zai shiga ɗakin Ammi ya ji an kulle gam. Bubbugawa yayi a hankali yana kiran sunanta, kamar a mafarki Aisha ta ji ana buga ƙofa ana kiran sunanta, ta farka ta tashi tsaye kamar ya Umar. A hankali ta taka ta je ta tsaya daidai ƙofar. Na'am. Jin muryar ta yasa Don ya ji daɗi. Aisha, buɗe mun ƙofa. Ni ban rufe ba, Ammi ce ta rufe ta baya, sai da asuba za ta buɗe ni. To yanzu ya za a yi kenan? Ina son ganin ki wallahi, ina kewar ɗumin jikinki. Aisha ta ce, ni ma na yi kewarka sosai, ina buƙatar ka kusa da ni, amma Ammi ba ta gane haka. Don zamewa ya zauna a wurin ya jingina bayansa da ƙofar ɗakin. Yanzu haka kenan zan yi ta rayuwa ba tare da ki ba, ina cikin wani hali. Aisha ita ma zama ta yi ta haɗa bayanta da ƙofar ɗakin ta ce, mu ci gaba da haƙuri. Ya gashi mun rasa bebinmu, mun yi asara. Ki yi haƙuri, Allah da ya ba mu shi ya amshi abinsa, kuma shi ne zai ba mu wani. Wannan karan zan yi ƙoƙari na baki 'yan biyu, ɗaya mai kama da ni, ɗaya mai kama da ke. Aisha ta ɗan yi murmushi gami da shafa cikinta. Allah ya kawo masu albarka. Amin matata, kuma kin san dai ban da sa hannu a ɓarewar cikinki. Aisha ta ce, ni na sani ba kai ba ne, ina ji a jikina ba za ka cutar da ni ba. Haka suka raba dare suna hira har bacci ya ɗauke su, sai da asuba Ammi ta zo tashin Aisha. Ta ga Don kwance a ƙasa bakin ƙofar ɗaki yana bacci, ta tsaya tana kallon sa cikin tsananin tausayi. Ka san uwa da ɗanta. Dukawa ta yi ta shiga tashinsa, Umar tashi. Farkawa ya yi, Ammi har asuba ya yi. Yanzu Umar a nan ka kwana? Baka gudun sanyin tiles? Ƙila ma zazzaɓi ya kama min kai. Tana magana tana taɓa wuyansa kamar za ta yi kuka. Kar ki damu, zazzaɓi bai kama ni ba. Jin magana ƙasa-ƙasa ya sa Aisha ta farka da ya Umar a bakinta. Ka tashi ne? Ammi ta ce a zuciyarta, kar a ce Aisha ita ma dai a ƙasa ta kwana. Da sauri ta buɗe ƙofar. Aiko ta samu Aisha zaune bakin ƙofa. Ammi ta dafa ƙirji, na ga ta kaina. Aisha ta miƙe da sauri ta dukar ta kai, don wani farin ciki yayi da ya ga Aisha. Ammi ta ce, Allah ya shirye ku, lamarin ku na rikitar da ni. Ta kalli Umar, ka wuce masallaci kafin lokaci ya ƙure. To Ammi. Don ya wuce, Ammi bata kulle ƙofar ba, ta bar shi a buɗe, sai ta koma side ɗin Abba saboda ta ji tausayin ɗanta. Ta ba shi dama ya ɗan gana da matarsa. Aisha ita dai har ga Allah Ammi na takura mata, amma ba yadda za ta yi. Ta shiga bayi ta yi alwala, ta dawo ta yi sallah, ta roƙi Allah ya sauke ta lafiya. Bayan ta idar ta kwanta ta lulluɓa tana tunanin mijinta. Kamar daga sama ta ji an buɗe ƙofar an shigo da sauri. Ta jiyo, ganin Don ya sa ta sauka daga gadon ta je ta sauri ta rungume shi.
Barka da safiya, baban baby na. Ya mata kiss a goshi. Yau maman baby, ina missing ɗinki. Ni ma haka mijina. Ya shiga lalubar bakin ta ya fara kissing ɗinta, ita ma tana mayar masa da martani. Sun sha bakin juna mai isarsu kafin suka sake juna a maraice. Don ya kalli Aisha, "Baby, zan sha ƙirjinki." Ita ma shagwaɓewa ta yi, "Idan ka sha ni ma sai na sha maka, na sha naka." "To ki fara bani, ni ma sai na baki." Tuɓa rigar baccin da ke jikinta, ƙirjinta suka bayyana, sun ƙara girma, sun yi kyau masha Allah. A hankali Don ya furta, "Wow, sake kashe ni." Zuwa dai ta zauna kan gado ta miƙe ƙafafuwanta, "Zo ka sha." Da sauri ya hau kan gadon ya kwanta kan cinyoyinta. Ta tallaɓo kansa kamar ƙaramin yaro ta sa masa a baki. Da sauri ya cafke yana tsotsa, ɗaya kan nonon kuma ya sa hannu yana murzawa. Aisha ji ce kamar za ta mutu tsabar daɗi. Kai hannunta ta yi ƙasan shi ta cusa hannu cikin wandonsa ta kamo bananarsa tana lugugutawa tana wasa da 'yan marainansa. Hankalin Don ya fara barin jikinsa, hankali ya ce, "Baby, ki buɗe min zan ci." Tashi ya shiga cire kayansa, ita kuma wandon bacci kawai ta janye sai ta kwanta ta wangale ƙafafuwa, duk ta ƙosa ta ji ya shige ta. Ya gama tuɓewa banana ya miƙe sosai sai zullo yake. Hawan kan gadon yayi ya sa hannu ya ƙara wangale ƙofar sannan ya danna bananarsa ciki. Aisha ta ce wash, jin shi take har mara. Zafi take ji ta maraice, Kana min da zafi, ka ɗaga min kaɗan kaɗan, ka dinga min kaɗan kaɗan. Sai fara mata hankali tana jin daɗi. Ya kai wani lokaci yana yi sai ya janye bananar. Juya juya na ci ta baya. Juyawa ta yi baya ta yi masa goho ya danna mata yana iyo a mararta sai zubar da ruwan daɗi yake. Sun daɗe suna abu ɗaya, suna canza style kala-kala, sai wurin kusan ƙarfe 9 na safe suka dawo hayyacinsu. Rungume suke da juna sosai, sun lulluɓe da bargo suna kallon junansu cikin farin ciki. Don ya ce "Matata, wallahi idan har ina tare da ke manta komai na duniya nake, bana jin akwai wata mace a duniya da ta kai ki. Ni ma fa idan kana min ina manta komai, ka fi komai a duniya daɗi. Ta ya zan rayu ba tare da kana yi mini ba?" Ya ɗan ja kumatunta, "Me nake miki?" Ta yi murmushi. Ta yi ƙaramin murmushi, "Ci na mana." "A lallai baby kin horo, haka nake so." Aisha ta lumshe ido, "Mijina, kai ka koyar da ni zamantakewar aure. Wallahi yau ko mutuwa kai babu namijin da zan kalla ya burge ni. Kai kaɗai ne mijina namiji a wurina." Haka suka ci gaba da hira a tsakaninsu. Amma tuntuni take falo ta ƙosa daga sun fito amma shiru, kuma gashi ba za ta iya shiga ba, ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Sai wurin ƙarfe 12 ta yanke shawarar zuwa, ita damuwarta Aisha ta ci abinci. Aisha Don sun shiga bayi sun yi wanka sun fito. Don ya mai da kayansa, Aisha ko wani atamfar da ta saka riga da siket ta yi kyau. Ta tsaya gaban madubi tana ƙyalli. Bayan ta gama ta sa ɗan kunne sannan ta juyo ta kalli Don ta maraice, "Ka zo ka saka min." Da sauri ya je ta bashi sarƙar yana ƙoƙarin saka mata. Ammi ta shigo, duk suka juyo suna kallon ta, ita ma kallonsa take yi. Bakinsu haɗe suka ce, "Ina kwana Ammi?" "Lafiya lau, dama na zo na faɗa muku ku zo ku yi breakfast ne." Tana gama faɗa ta fita. Aisha suka kalli juna da Don sai suka yi ‘yar dariya. Don ya ci gaba da sa mata sarƙa. Tun da sassafe Hasina ta biya wa Fido suka tafi asibiti. Nan take aka shiga da Hasina tiyata room. Ba da daɗewa ba likita ya fito, suna haɗa ido da Fido suka yi murmushi sannan suka wuce ofis. Likita ya zauna, Fido ita ma ta zauna ta ce, "Dokta, ina sauraron ka, baka ce komai ba." Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "An yi nasarar cire mahaifarta, idan kina so ma zan baki." Wani farin ciki Fido ta yi, "Da kyau doctor, godiya nake." Bayan su Don sun gama breakfast suka dawo falo. Ammi ta kalli Aisha sai ta kira sunanta. Aisha ta kalli ta, "Na'am Ammi." "Ina son na tambaye ki kuma ina so ki faɗa min gaskiya." "Insha Allah." "Ki faɗa min menene tsakaninki da Hasina, ya zaman ku ya kasance, kar ki ɓoye min komai." Shiru Aisha ta yi tana tunani a zuciyarta, me yasa Ammi ke min wannan tambayar, ko ta fara zargin Hasina ne? Ni ba zan iya cewa Ammi wani abu ba gaskiya. Za ta yi fushi da Hasina, ni kuma ban da wani riba. Kyakkyawar ɗabi'ar shine ka rufa wa ɗan uwanka asiri, ka yi masa fatan shirya. Ta dawo tunani sanadiyar tambayar ta da Ammi ta ƙara yi, "Ashe ke Aisha, ke nake sauraro."
Ami, Anty Hasina tana so na sosai, tana kulawa da ni, sannan tana son baby. Ni dai a zamana da Anty Hasina na fahimci tana da kyakkyawar zuciya. Don ya kalli Aisha cike da mamaki, jiya ta ƙara shiga ransa sosai ganin ko kaɗan bata ɓata Hasina ba a wurin Ammi. Faɗi yake a zuciyarsa, lalle Aisha kina da kyakkyawar zuciya. Ina alfahari da ke kuma ina godiya ga Allah da ya mallaka min ki a matsayin mata kuma uwar 'ya'yana. Ammi ta shiru tana nazari, bayan ta gama nazarinta ta ce, to shikenan, zan ƙara bincike. Sai na gane wanda ya yi silar zubewar cikin Aisha, ba zan yarda ba. Ammi ta miƙe ta wucewarta ta bar su. Don ya dawo inda Aisha take yi kissing ɗinta a goshi. Baby, me yasa kika yaba Hasina wurin Ammi? Kallonsa Aisha ta yi cikin rashin fahimta, ban gane ba, so kake na ɓata ta? Kamar Hasina ba ta son ki na gani. Ɓata rai Aisha ta yi, ni babu wani abin da Anta Hasina ta taɓa min, kuma ni ban taɓa sanin ba ta so na ba sai a bakin ka. Ya murmushi ya ja kumatunta kaɗan, ina alfahari da ke matata. Yanzu dai tashi mu je ciki na baki baby. Bararre cewa ce, baby kuma? Eh mana, ni ina son baby sosai, ina son ki haifa min baby. Murmushi ta yi ta kai bakinta daidai nashi, kiss me. Hasina kwance kan gadon jinya, Fido zaune gefen ta. Hasina ta murmushi sannan ta ce, ƙawata, ina yin ki irin sosai da sosai. Fido ta ce, ni ma haka. Yanzu sai ki dage ki bashi yayi ta ci har ki samu yan biyu su shiga. Wallahi har kin sa na yi wani farin ciki, bugu ɗaya na samu yan biyu, ai na more. Ai kuwa ina tabbatar miki da zaki samu, kawai ki sa zuciyarki cikin ruwan sanyi. Ai kuwa da sai na sa wa ɗaya sunanki. Fido ta yar dariya, zan yi farin ciki kuwa. Am Fido, baki ƙara min magana akan Bilkisu ba, ko kin manta ne? A'a, ina sane. Na aika yara su ɗauko ta, ba su same ta a gida ba, sun isa sun sa ido sosai, tana dawowa za su ɗauko ta su kawo ta gabanki. Da kyau Fido, ina yin ki over. Ni ma haka. Suka ci gaba da hirarsu. Don zuwa ya kwaso kayansa ya zo ya tare a family house, ya koma ɗakin shi na family house kafin ya bar gidan. Ko da yaushe yana manne da ita. Ami ta yi faɗan har ta gaji, kawai ta sa musu ido. Kwana 3 Hasina ta yi a asibiti sannan ta dawo gida ta ci gaba da jinyarta. Don ya shigo gidan, Fido ya yi fakin a harabar gidan, zai shiga ciki ga ƙofar a kulle sai ya dakata, wani ma'aikacin gidan ne ya shigo. Yauwa, don Allah ina matar da take zaune a gidan nan? Ma'aikacin ya ce, yau kwana 2 kenan da ta sayar da gidan, yanzu wani ɗan jarida ne mai gidan. Don ya ce, ka san inda ta koma? A'a, ban sani ba gaskiya. Don shiru yayi yana nazari kamin ya je ya hau motarsa ya wuce. Yana tafiya yana sake-sake a zuciyarsa. Tabbas akwai wani abu a ƙasa. Fido ba ta da gaskiya, ta san dole zan zo neman ta sai ya sa ta gudu, dole zan nemo ta. Ina ji a jikina akwai abin da yake faruwa. Da mamakin Hasina dawowar ta gida yau tsawon sati 2 kenan, amma babu ko da giftawar Don a gidan. Hankalinta ya tashi sosai, kuma ko ta kira su a waya ba ta samun sa, gashi yanzu ta shirya ɗaukar ciki. Ami da Aisha zaune suna hira. Ami ta ce, saura kwana kaɗan cikin ke cika wata 5 ko? Eh Ammi. Aisha, kina lissafi, ashe kina lissafi. Ina yi mana ciki. Cikinki baya girma, yana bin jikinki ne, ko da yake ma cikin farko bai cika girma ba. Aisha ta ce, Ami, yana girma fa, idan kika taɓa marana za ki ji ƙarfi da ba taushi. Kuma ya taso, wata rana sai na riƙa ji kamar motsi. Ami ta yi murmushi, Allah sarki, ya fara motsi, tuntuni ya fara. Hasina ce ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo cikin sallama. Duk kallon su ya koma kanta, ƙarasuwa ta yi ta rungume Aisha, ‘yar uwa, I miss you, kin ki dawowa. Aisha ta ce, anti, ina nan dawowa very soon. Hasina ta rusuna, Ami, ina wuni? Ami ba yabo ba fallasa ta amsa gaisuwar sannan Hasina, kwana biyu, lafiya lau Ami. Hasina ta tashi ta zauna gefen Aisha. Sis, please ki dawo gida, wallahi gidan babu daɗi da ba nan. Ni ma fa ina son dawowa, sai Ammi ta sallame ni. Hasina ta kalli Ami, Ami, don Allah ki taimake ni ki sallama Aisha ta dawo, ni kaɗai a gida tsoro nake ji, ko shi mai gidan namu rabon da na sa shi a ido tsawon sati 2 kenan. Hasina ta kai ƙarshen maganar cikin kuka. Ami ta kalle ta cikin tausayi ta ce, kenan tunda Umar ya zo ya tare a gidan nan ko zuwa wurinki baya yi? Cikin muryar kuka Hasina ta ce, wallahi Ammi baya zuwa, kuma dama akwai abin da nake so na faɗa miki. Ina jin ki. Baya kula ni, baya cin abinci na, baya kwana a ɗaki na. Babu wani abu da yake haɗa ni da shi. Hankalin Ammi ya tashi, ranta ya ɓaci, ai kuwa bari ya dawo gidan nan. Wannan ai shirme ne.
Daɗi Hasina ta ji a ranta sosai. Aisha ita ma bata ji daɗi ba, don ita yadda take ɗaukar rayuwar ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Kuma ba za ta yarda a wulaƙanta 'yar uwarta ba mace sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ami ta bawa Hasina haƙuri kuma ta yi mata alƙawarin Don ba zai ƙara mata wani abu ba. Hasina ta yi farin ciki sosai, sai da ta kai har yamma a gidan sannan ta koma gidanta. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.